Masu sauraro, barkanmu da warhaka. A cikin shirin za ku ji cewa shaidu sun ce harin makami mai linzami da Isra'ila ta kai ya lalata sashen bayar da kulawa ta musamman asibiti ɗaya tilo da ke aiki a Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta kaɗi matuƙa da yadda har-haren dakarun RSF suka halaka gwamman farar hula a yammacin Sudan. Harkokin tsaro a Najeriya sun kuɓutar da wato hukumomin tsaro a Najeriya sun kuɓutar da wasu yara fiye da 20 daga wani gidan marayu a Abuja, wanda ake zargin ana fakewa da shi ana hada-hadar safarar yara.
Yara ne wanda dukkan su ba wanda yake dan shekara 2, shekara 1, shekara 3. Bincike abin da ya nuna mana ya nuna cewa safarar yaran da ake yi, wani zubin aje ana sai da sassa sassan jikinsu, wasu kuma safarar su ake zuwa waje.
Likitoci sun yi ƙarin haske kan illar da ke tattare da matsalar kumburi ga mata masu juna biyu.
Kumburi akwai mai kyau, akwai mara kyau. Ba mu son kumburi, ruwa ya taru a kafan mace da yawa yana kawo illa ga kwan, ya kawo illa ga abin da yake cikin cikinta.
To za ku ji hanyoyin kariya daga wannan matsala cikin filin amsoshin takardunku. Yanzu kuma ga labaran duniya tare da ni Nabeela Mukhtar Uba. Makamai masu linzami da Isra'ila ta harba sun lalata sashen bayar da kulawa ta musamman da ɗakin yi wa marasa lafiya tiyata na asibiti tilo da ke aiki a birnin Gaza. Bidiyo da masu fafutuka suka naɗa ya nuna wuta na ci har ma hayaƙi ya turnike sama. Wani ɗan jarida a birnin ya ce dakarun IDF sun kira wani likita ta waya, inda suka ba su umarnin ficewa daga harabar asibitin cikin minti 20. Bidiyon ya nuna marasa lafiya da waɗanda suka ji rauni yayin da suke ficewa daga asibitin. An kuma ga gwamman Falasɗinawa suna tserewa daga wurin da suke samun mafaka. Hamas ta kira harin a matsayin mummunan laifi, sai dai Isra'ila bata ce komai ba a kai. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an ankarar da ita baya-bayan nan game da kisan sama da farar hula 100 har da ma'aikatan agaji tara a jihar Darfur da ke Sudan, sakamakon hare-haren da dakarun RSF da ke yaƙi da gwamnati suka kai. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kisan da aka yi a El Fasher da sansanoni biyu na alamta ta'azzarar munanan hare-hare kan mutanen da suka ɗaiɗaita da kuma jami'an agaji.
The RSF has denied that it committed atrocities in the Zamzam camp.
Wakilin BBC ya ce RSF ta musanta aikata miyagun ayyuka a sansanin Zamzam. Ƙungiyar agaji ta Charity Relief ta tabbatar da mutuwar ma'aikatanta tara. Wani fitaccen ɗan tsere a Sudan, Abubakar Kaki, yana daga cikin mutanen da aka kashe a farmakin da RSF ta kai gidansa da ke El Fasher. Amurka ta yi wa China rangwame na farko a yaƙin kasuwancin da ke ta'azzara tsakanin ƙasashen ta hanyar tsame wasu kayayyakin latironi daga harajin da shugaba Trump ya kira na ramuwar gayya. Sanarwar da hukumar kwastam da ke da kare iyakokin Amurka ta yi ta nuna cewa kayayyakin da matakin ya shafa sun hada da wayoyin hannu da kwamfutoci da wasu kayan waya da ake shigar da su Amurka daga China. An tsame su ne daga harajin fiye da kashi 100. Kamfanonin fasaha kamar Apple da Samsung na kera galibin kayayyakinsu a China, kuma an yi fargabar cewa harajin na iya janyo karuwar farashi ga Amurkawa masu amfani da kayayyakin.
What we are seeing is a policy that is aimed at onshoring.
Wakiliyar BBC ta ce abin da muke gani shine tsarin tabbatar da cewa ana kera kayayyakin da Amurkawa ke siya a Amurka. To labaran na zuwa ne daga BBC. Ana ci gaba da ƙirga kuri'u a zaɓen shugaban Gabon da aka gudanar. Wannan ne karan farko da aka yi zaɓe tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki shekaru 2 da suka gabata, bayan da suka hamɓarar da iyalin Bongo da suka shafe fiye da rabin karni suna mulki. Bayanai na cewa mutane sun fita wato zaɓen sosai, kusan kashi 87 cikin 100. Janar ɗin da ya jagoranci juyin mulkin ne mutumin da ake tunanin zai lashe zaɓen. Abokin karawarsa kuma shine tsohon firaministan ƙasar da aka tilastawa yin murabus. Wani sabon bincike ya gano cewa fiye da yara miliyan 3 a faɗin duniya sun mutu a shekarar 2022 sakamakon bijirewar da ƙwayoyin cuta ke yi wa magunguna, galibi a Afirka da kudu maso gabashin Asiya. Bijirewa tasirin magunguna da ƙwayoyin cuta ke yi a yanzu ɗaya ne daga cikin manyan barazana a ɓangaren kiwon lafiya a duniya. Kuma hakan na faruwa ne idan babu ƙwayar magani da ke tasiri kan ƙwayoyin cuta.
The report's authors also point to the danger posed by the increased
A cewar wakilin BBC, masu binciken sun kuma bayyana irin illolin da ke tattare da yawan shan magungunan kashe ƙwayoyin cuta da ya kamata a ce ana amfani da su a matsayin zaɓi na ƙarshe.
A faɗar masu binciken, idan ƙwayoyin cuta suka daina jin magani, za a samu ƙarancin hanyoyin magance ƙwayoyin cutar da suka bijirewa tasirin magunguna. To labaran duniyar kenan daga nan BBC. Sai kuma rahotanni. Kuma kamar yadda watakila wasu ku suka ji cikin labaran duniyar, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an ankarar da ita baya bayan nan game da kisan sama da farar hula 100 har da ma'aikatan agaji tara a jihar Darfur da ke Sudan, sakamakon hare-hare da dakarun RSF da ke yaƙi da gwamnati suka kai. Ƙungiyar agaji ta Charity Relief ta tabbatar da mutuwar ma'aikatan ta tara. Wani fitaccen ɗan tsere a Sudan, Abubakar Kaki, yana daga cikin mutanen da aka kashe a farmakin da RSF ta kai gidansa da ke El Fasher. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Ɗaya daga cikin ƙungiyoyin sun ce RSF ta lalata gidaje da kasuwanni da cibiyoyin lafiya a ranakun Juma'a da Asabar tare da kisan ɗaruruwan mutane. Sun ce ayyukan jin ƙai a Al-Shifa na ci gaba da durƙushewa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da mutum 100 aka hallaka, ciki har da ma'aikatan jin ƙai na Relief International. Ɗaya daga cikin shugabannin Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta roƙi cewar salon yadda ake halaka mutane ya saba dokar jin ƙai ta ƙasa da ƙasa. Sansanin Zamzam da kuma Abu Shouk sun kasance sansani mafi girma a Darfur da aka tsugunar da waɗanda suka rasa matsugunansu, kuma suna ɗauke da mutane fiye da 700,000 da suka tsere wa yaƙin da ake yi a ƙasar. Sai dai rundunar RSF ta musanta aikata kisan kiyashi a sansanin na Zamzam, ta ce an yi amfani da wani bidiyo ƙwaya ɗaya ne da ake ta yawo da shi don kawai a yaɗa propaganda a kanta. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce da hakan dai na nuni da wani mummunan hali wanda kuma abin Allah wadai ne da yadda ake ci gaba da samun jerin hare-hare na rashin tausayi kan waɗanda suka rasa matsugunansu da ma'aikatan jin kai a Sudan tun bayan da ƙasar ta faɗa rikici kusan shekaru 2 da suka gabata. Majalisar Ɗinkin Duniyar dai ta ja hankalin ɓangarorin da ke yaƙi da juna da su sani cewar tilas ne su kula da dokar jin kai ta duniya, dole ne kuma su kare fararen hula.
Na gaida Khalifa Shehu Dokaji. To idan muka je Najeriya, rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce ta samu nasarar kuɓutar da wasu yara 23 daga wani gidan marayu da ke unguwar Kubwa a Abuja, babban birnin Najeriya, wanda ake zargin ana fakewa da shi ana hada-hadar safarar yara har zuwa ƙasashen waje. Cikin yaran dai har da 'yan shekara 1 zuwa 3, wasunsu kuma sun kwashe kimanin shekara 3 a gidan. DSP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kaduna, inda daga can aka fara gudanar da bincike game da yaran, ya ce jami'an rundunar sun karaɗe jihohi 11 a ƙoƙarin bankaɗo gidan da kuma damƙo takwas daga cikin mutanen da ake zargin suna da hannu a wannan hada-hada. Ga ƙarin bayanin da ya yi a hirarsa da Aisha Aliyu Jafar.
Akwai yara wanda aka rinka sacewa daga gidajensu, wasu kuma daga wurare-wurare, wanda Allah ya ba mu nasara rundunar mu ta 'yan sanda mun kama wanda duk suke da hannu wajen sata yaran nan, kusan mutum takwas wanda suna hannun mu. Rundunar mu ta yi yawo jihohi jihohi, akalla jiha 11 domin ta ceto wa'innan yara. Allah ya ba mu nasara mun ceto yara. Da farko mun ceto yara biyu wanda Allah ya sanya an sami yara iyayensu, wanda yaran nan gaba ki babu wanda ya wuce ɗan shekara 2, kuma mun miƙa ma iyayensu su. Bayan nan cikin ɗan tsakanin nan muka ƙara samun ceto yaran guda bakwai, wayanda a yanzu haka lokacin da muka yi bidiyon nan ɗan ranar 7 ga wata da muka yi, yanzu magana da nake miki, muta iyaye suna ta gane 'ya'yansu. Akwai da ma aka ɗauka shekara 3 da sace ta, wata wadda mai suna Deborah, wanda iyayenta yanzu haka suna nan. Akwai yara maza guda biyu, akwai mata guda biyar a cikinsu.
To a ina ne kuka gano su?
Eh, akwai wani orphanage home, Deborah Orphanage Home da yake a nan Kubwa a nan Abuja, wanda Allah ba mu nasara bayan bincike da muka ɗan yi kama su suspect ɗin da muka yi. To zuwa wannan gida da muka yi, muka sami yara guda 23 a cikin wannan gida, 17 daga cikinsu ko zuwa 16 an samu cikakken bayani a kansu, wanda ya sanya muka bar ma sunan gwamnatin Abuja. Amma wannan guda bakwai da muka samu muka tabbatar da cewa su ne muke bi muka dawo da su. Yara ne wanda dukkan su ba wanda yake dan shekara 2, shekara 1, shekara 3.
Wato da haɗin gwiwar gidan marayun kenan aka sace yaran?
Eh, su dama wannan haɗin gwiwa gidan marayu abin da suke yi, wato akwai gurɓatattun ma'aikata, wani kuma fakewa suke yi da gidajen marayu. Don musamman shi wannan kusan fakewa aka yi da wannan gidan marayu da sauransu shine.
Sai a zo ana sai da yaro naira miliyan 1, kamar yaron da aka sai da last an sai da shi 1,100,800 wanda aka biya kuɗin, ɗayan an sai da shi 700 wanda aka biya kuɗin. To su waɗannan yaran ana ƙoƙarin yin safarar su ne. Because bincike abin da ya nuna mana ya nuna cewa safarar yaran da ake yi, wani zubin aje ana sai da sassa-sassan jikinsu, wasu kuma safarar su ake zuwa waje ko a yi training nasu su girma a zo ana bautar da su. Da akwai wanda ma yaran da muka bi daidai lokacin da za mu same shi a Umuahia ba mu same shi ba, aka ƙara ce mana an safara shi zuwa Taraba. Wannan ya sanya muka je har Taraba, kuma Allah ya ba mu nasara muka ceto wannan yaro. Duk an sauya musu sunaye, akwai wanda za ki ga kamar ita Maryam an maida mata suna Miracle, kamar Safiyanu an maida mishi suna Joshua, kamar Isa an maida mishi suna Michael. So wasu kuma ma za ki ga daga kudancin ne ake sato su. So sai ki ga shi sanya yake nuna cewa safarar su ne ake yi.
To su waɗanda aka kama da zargin safarar yaran, wasu bayanai aka samu daga gare su zuwa yanzu, ko kuma dai ana ci gaba da gudanar da bincike?
Eh, da yawan su wasu daga cikin su mun yi cajin su zuwa kotu domin ba za mu ci gaba da ajiyar su, wasu kuma muna nan muna zurfafa wani binciken domin mu tabbatar da cewa wannan ayyuka da suke yi mun daƙile shi gaba ɗaya. So shi sanya muka dinga kiraye-kiraye ga al'umma, iyaye da 'yan uwa da abokan arziki, kowa ya sa wa 'ya'yan shi ido.
DSP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kaduna. To har yanzu muna kan batun tsaro a Najeriya. Rahotanni daga jihar Katsina sun ce sojojin ƙasar sun halaka 'yan bindiga fiye da 100, ciki har da wani mataimakin kwamandan ƙungiyar ISWAP wanda aka fi sani da sunan Gwaska, tare da lalata makamai masu ɗimbin yawa. Hakan dai na zuwa ne sakamakon wasu hare-hare da dakarun Najeriya suka kai ta ƙasa da sama a wasu dazuka da 'yan bindiga suka kakkafa sansanoni a sassan jihar. Ga dai ƙarin bayani da Dr. Nasiru Ma'azu, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina, ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
A cikin yadda Allah, dakaranmu na soja na ƙasa da na sama sun yi operation a dajin Mununu, Malali da Zango da ɓangaren Ɗan Sabo da ɓangaren kuma Ruwan Godiya da Jeka Arera. A waɗannan dazukan suna ƙaramar hukumar Kankara da kuma ƙaramar hukumar Funtuwa. To cikin yadda Allah an halaka 'yan ta'addan nan da suka damu ɓangaren Kankara, Faskari, Bakori, Malumfashi, Kafur da kuma wani ɓangare na Ɗanja.
To har su nawa aka halaka a wannan samame?
Ga bayanan da suka zo mana, gaskiya sun ci mutum 100. A nan ciki ma muka yi sa'a ma har da wani mataimakin kwamandan shi ISWAP wanda ake ce mashi Gwaska. Shi kwamandan ISWAP ɗin sunan shi Malam, daga karamar hukumar Ɗan Musa ya taso daga wani gari da ake ce mashi Makera, ƙarƙashin Ɗan Alkima Ward da ke karamar hukumar Ɗan Musa. Sun tashi daga wannan garin Makera sun koma cikin dajin Mununu. To wannan artabu da suka yi da jami'an tsaron sojojin ƙasa da sojojin sama yasa aka hallaka mutum biyar cikin ISWAP ɗin. Ɗaya daga cikin su ya shine wannan Gwaska ɗin, wanda shine mataimakin shi Malam shugaban ISWAP ɗin wanda suke addaban mutane a jihar Katsina.
Amma ya aka aka tantance adadin waɗannan 'yan bindiga da aka ce an kashe?
To, ai kamar da aka sani da yaƙi ake cikin daji tsakanin a sojojin yaƙi da sauran dakarai da su ɓarayin nan. Ga al'adar su, idan aka kashe masu nasu waɗanda suka rayu suna zuwa su zo su ɗauke su. To mu kuma hanyar da muke samun labari shine idan aka gama yaƙin, akwai mutanenmu da suke jewa cikin hikima su je su riƙa diba mana gawaki, ya ake suke ɗauke gawaki, gawaki nawa suke ɗauke, amma suna nawa suke zuwa suna ɗaukar gawan, ko mashina nawa suka je wajen yaƙin, mashina nawa suka dawo suka biyo kan hanya da gudu suka koma ɓangaren da suke ciki. To haka nan ne ake ƙirga, saboda al'adar su mashin zaka ga ɗauki ɓarawo uku da bindigogi. Saboda idan kamar mashin 30 ya tafi, aka ga mashin guda uku suka dawo. To in kai magana kaga 30 so uku, kana magana mutum 90 kenan. Saboda haka idan mashin uku ya dawo, kana magana mutum tara. To za ka cire mutum 90 cikin mutum tara. Waɗannan suna daga cikin hanyoyin da muke samu ko mutane nawa aka kashe. Kuma za a ga suna kwasa gawa suna zuwa suna yin rami suna sa su. Nan ma kuma rahoto na zai mana. So abin da rahoto zo mana, mutane da aka kashe sun yi mutum 100.
Waɗanne matakai kuke ƙoƙarin bi don ganin irin wannan nasara da kuke batun an samu ta ɗore?
Ai kamar yadda muke bayani, kamar yadda shi kuma mai girma gwamna ke bayani, mu tsaye muke, mu ba matakin da muka ɗauka shine yaƙi da mutanen nan har sai sun ce ba su yi. Wanda ya ce ya bar sata za mu bar shi ya ci gaba da shi, amma wanda ya ce zai sata za mu ci gaba da yaƙi shi ba daga ƙaho wannan in Allah yarda.
Ta yiwu yadda kuke wannan ƙoƙari na ganin kun murƙushe wannan matsala ta tsaro, haka su ma 'yan bindigan suna nasu shirin.
Mu mun lashe takobi, ba gudu ba ja da baya, sai in Allah da mun samu zaman lafiya. Saboda mutanen nan faɗa suke, mu ma za mu ci gaba da faɗa da su. Saboda haka idan suka ce za a ci gaba dai, ba inda za a ɗaga kawa kan wannan abu, insha Allah.
Dr. Nasir Ma'azu, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina. To yanzu ƙarfe 8 saura kwata a Najeriya da Nijar, za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com. Tun farkon shirin kun ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta kaɗu da yadda har-haren dakarun RSF suka halaka gwamman farar hula a yammacin Sudan. Yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barka da warhaka a cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Shirin a wannan makon ya karɓi saƙonni daga masu saurare da dama da suka nemi tarihin marigayi Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da kuma neman ƙarin haske kan haraje-harajen da shugaba Donald Trump na Amurka ya riƙa laftawa ƙasashen duniya ta yankiyarsa da China da kuma yadda hakan zai shafi tattalin arzikin ƙasashen duniya. Za ku ya. To amma shirin zai soma ne da batun harajin da shugaban Amurka Donald Trump yake ta kakabawa ƙasashen duniya, kuma domin samun amsar tambayoyin ku kan waɗannan haraje-haraje, na gayyato Dr. Ahmad Adamu wanda ƙwararre ne a fannin tattalin arzikin duniya kuma malami a Jami'ar Nile da ke Abuja. Ga da yadda tattaunawar mu ta kasance da shi ta wayar tarho.
Shugaban Amurka ya sa wannan haraji ga kowace ƙasa, za a iya cewa abu ne wanda zai shafi duniya baki ɗaya. Saboda misali, idan Donald Trump ya sa haraji ga kayan da suke shigowa ƙasar Amurka domin ya kare masu samar da abubuwa a cikin ƙasar Amurka, zai rage ma sauran ƙasashe da suke samar da abubuwa kasuwa. So idan babban mai saye irin ƙasar Amurka mai shigowa da kaya da ƙasashe suka rage yawan shigowa da kayayyaki daga wasu ƙasashe saboda tsadar shigowa ɗin, to zai rage ma wasu ƙasashe kasuwa. Ma'ana kenan za ka samar da abu amma baka da mai saya.
To kamar haka na nufin cewa ita Amurka ita ce ƙarfin tattalin arzikin duniya, la'akari da damuwar da aka shiga.
Saboda ita tana yawan saya daga ƙasashen da suke samarwa, musamman ma abubuwan da ake samarwa a China. Amurka tana shigowa sosai da kaya daga China.
To kamar ita tafi siyan ko ita aka fi shigar da kayayyakin kamar na ƙasashen duniya ƙasar ta kenan?
Eh, tana daga cikin ƙasashen da suka fi yawan faɗin ko kuma girman shigowa da abubuwa. Wanda idan kuma tsadan shigowa da abubuwa ƙasar su ya tsada, zai rage ma duniya kasuwa, wanda zai iya kawo durƙushewar tattalin arziki saboda babban mai saya ya daina saya saboda tsadan shi. To kuma zai iya kawo tsadar rayuwa ita kanta a ƙasar Amurka ɗin, duk da cewa sun yi ne domin su kare martabar masu samarwa a gida. Yanzu wannan ɗan tsarin da aka kawo kawai har ya kawo farashin man fetur ya yi ƙasa. Wannan ya yi tasiri wurin ƙara durƙusar da farashin hannayen jari, wanda wasu alamu ne wanda suke faruwa kafin durƙushewar tattalin arzikin duniya ya faru da aka gani.
To amma me yasa kamar shi shugaban ƙasar Amurkan yake ta gunaguni bayan su ma sauran ƙasashe, ƙasashen Turai da ma wasu ƙasashe da ya sa da ya laftawa harajin su ma suka ɗau matakai na ramako?
Dama duk in ka samu wata ƙasa haraji, ita ma ƙasa za ta so ta rama, saboda ai ba kai kaɗai ba ne ba kai ma kake shigowa da kaya. So wannan yana daga cikin abubuwan da shi ma shugaba Donald Trump yake ganin cewa wannan hukuncin da ya ɗauka na ƙaƙaba ma ƙasashe ƙarin haraji ba zai afa mishi ɗa mai ido ba. Shi sa kika ga ya fitar da aka fitar da rahoton cewa ya tsagaita ko wasu kuma ya rarrage musu.
Amma idan aka yi la'akari da yaƙin kasuwancin da ya shigo tsakani yanzu tsakanin Amurkan da China, me hakan ke nufi ta fuskar tattalin arzikin duniya?
To kin ga idan shi Amurka ya sa ma China haraji, ita ma Amurka haraji, to kin ga an kai hare-hare kenan. So duka wannan ƙasashen za su rage samar da abubuwa. So kuma dama kamar da nake bayani, shi tattalin arziki na duniya dunkule ɗaya ne. Idan ya samu raguwa, to duka duniya ne za ta yi ƙasa. Kuma zai iya shafan man fetur farashin shi kamar yadda muke gani yanzu, zai iya shafan hawan farashin kayayyaki.
To su ƙasashen duniya kamar ba za su iya haɗa kai ba su ɗau kamar matakai na bai ɗaya da zai kamar iya ladabtar da ita ƙasar Amurka?
Wanda Wannan zai wahala. So amma dai ya kamata a fara ɗaukan matakai irin su ƙungiyoyin World Trade Organization su shigo a sasanta. Shi kan shi Donald Trump ɗin na ga ya fara alaman ya fara fahimtar illolin tsare-tsaren nan, ya fara tsagaitawa. Amma dai shi da babban harin shi shine ya za ya kuntata ma ita China, tunda kin ga ya rage ma sauran ƙasashe haraji, sai ita kuma China ya ƙara mata haraji. Su dama shi target ɗin shi dama China ta yadda za a yi fintikau ya wuce China, saboda China ita ce a gaban Amurka.
A gaida Dr. Ahmad Adamu na Jami'ar Nile. To bayan wannan sai tambaya ta gaba da muka samu inda mai tambayar ke cewa don Allah ku tambaya mana likita menene yake janyo kumburi ga mata masu juna biyu? Sannan wani hanya za a bi wajen kaucewa irin wannan kumburi a lokacin da ake ɗauke da ciki? Domin samun amsar wannan tambaya ga tattaunawar Aisha Aliyu Jafar da Dr. Tanko Zakari, wanda ƙwararren likitan mata ne da ke da asibiti mai zaman kansa a jihar Kano.
Mafi yawan mata a cikin kashi 100, kashi 90 suna samun kumburin kafa wanda ba wani matsala. An ka auna jinin su daidai ke haka yake. Wannan duka almost mata da yara ke kafa suna kumbura suna ciki amma ba wani matsala ba ne. Amma kashi 10 kuma fa suna samun kumburin kafa wanda yake tare da matsaloli kala-kala. Na farko kamar matsalan hawan jini, an suna da hawan jini wanda ya kai inda ya kai za ki ga kafan suna kumburi. Matsalan koda duka yana kawo wannan kumburin. Matsalan rashin jini yana kawo musu duk wannan kumburin. Matsalan zuciya ita ma kanta tana kawo musu kumburin kafan duka. So za ki gani kumburin kafan akwai mai kyau, akwai mara kyau. Wasu ma yanayin yaron kan danna jijiyoyin kafa, jini bai iya dace kafan din duk sun kumbura.
Na'am, to shin kumburi mai illan yana kaiwa ga shafar uwa ko kuma jaririn da ke cikinta?
Yau. Eh, sosai ma yana shafan uwan har ya shafi jaririn. Na farko kumburin an dai mai hawan jini ne, kamar jinin ya kumbura, kafan ya kumbura, jinin ya hau da yawa, kuma muka kira shi pregnancy induced hypertension ko severe PIH. Za ki gani akwai matsaloli da yawa. Sai ki ga ya shafi yaron, zai iya kashe yaron a ciki ko ita uwan ma kawai ki ga ya nemi hallaka ta. Saboda haka ba mu son kumburi ruwa ya taru a kafan mace da yawa ya kumbura kuma ga shi ta hawan jini ko ciwon zuciya ko kuma ciwon koda, yana kawo illa ga uwan, ya kawo illa ga abin da yake cikin cikinta.
To kamar waɗanne hanyoyi ne matan za su bi masu juna biyu domin kare kansu daga samun wannan kumburin mai illa?
Na farko dai an mace tana juna biyu ta zo abin da ake kira antenatal care, ma'ana ta zo ta yi awo. A nan likita ya gani kafan nan kumburi zai bambance wannan kumburi mai kyau ne ko mara kyau, amma mara kyau ne zai ɗauki matakai farko kenan. Na biyu kuma za ki gani akwai wanda yake tare kamar mata masu cin gishiri da yawa, za ki ga suna samun wa'annan abubuwan hawan jini da wannan cutar kafa. Masu cin ajinomoto nan, wannan abin da ake ci ma duka yana kawo illolin wanda zai kawo musu kumburin kafa da sauran abubuwa. Yawa.
Na'am, wato ya kamata akwai abubuwan da ya kamata a ce masu ciki suna gujewa ci kenan?
Eh, kamar su gishiri da yawa, su ajinomoto nan da yawa ya kamata a ce suna guje musu sosai, da zaƙi kuma da yawa.
To kamar a karan kansu haka a gida akwai abubuwan da za su yi kafin ma a kai ga an je asibiti domin in sun ga kumburin ya yi a samu ya ragu?
Kamar da na gaya miki, kumburin iri biyu ne. Mai kyau shine bai da illa da yawa. Mukan ce to abin da ya kamata su yi, an sun kwanta su ɗaga kafar su ɗaura akan filo kamar biyu haka. Za ki gani kafin safiya kumburin ya sauka, sai su yi gudu su tafi asibiti a sake duba musu. Amma mara mai illan ɗin ko sun ɗaura ma ba zai iya sauka ba.
Ko akwai shawarwarin da za ka ba mata masu juna biyu ɗin?
Eh, babban shawara shine mace dai daga taga al'adanta ya ɓace, kada ta zauna ta ce sai wata ɗaya ko wata biyu ko wata uku ko wata huɗu za ta fi awo. Bata ga al'adanta ba, an tabbatar mata ciki, je ki fara awo. Saboda awon nan shi yake da muhimmanci, a nan muke gane duk wani irin matsalolin da suke fara tasowa a jikin mace.
Muna godiya Dr. Tanko Zakari da waɗannan bayanai. Sai tambaya ta ƙarshe da shirin zai amsa a yau. Mun samu wannan tambaya daga mutane da dama da suka nemi jin tarihin fitaccen malamin nan na addinin Musulunci wanda ya rasu a makon jiya, wato Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi.
Masu tambayar na son sanin hakikanin wane ne marigayin. Hakan ne yasa BBC ta ji ta bakin Injiniya Ayuba Abdullahi Muhammad, wanda ɗalibinsa ne kuma makusancinsa. Ya shaida mana cewa an haifi Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi a garin Gwaram da ke ƙaramar hukumar Alƙaleri a jihar Bauchin Najeriya a shekara ta 1957. Marigayin ya yi doguwar jinya kafin rasuwar tasa, kuma ya kasance mai ayyukan jin ƙai da taimakawa marayu kamar yadda Injiniya Ayuba Abdullahi Muhammad ya shaida. Ga dai ci gaban tattaunawar su da Usman Minjibir.
Shi ya fi kwarewa ta fannin shari'a ne, domin digirin shi na farko wanda ya je a jami'a ta Madina a ɓangaren shari'a ya yi digirinsa na farko. Ya dawo kuma ya tafi University of Jos ya je masters, daga nan kuma ya nausa Sudan. Duk da ya yi wasu ɗan kwasa-kwasai ma a nan jami'a ta biyu ke Kano, amma dai bayan ya yi masters kuma da ya tafi matakin digiri na uku PhD ya je ya yi a Sudan ne. Ya sanar ne samo digirin shi na uku kafin ya je ga nan.
Akan shari'a dai?
Ya yi akan shari'a ne.
To kamar abin da ya shafi iyali, masu ɗakinsa nawa, yaransa nawa?
Iyalai ya bar mata uku, su ne suke cikin yi mishi takaba a yanzu. Da huɗu ne, to ɗaya ta rasu shekara 2 da suka wuce ko wani abu mai kama da haka.
Yara fa?
Yana da yara kuma 32.
To akwai jikoki?
Ba jika ko ɗaya tukunna.
Ta fuskar zumunci?
Gaskiya ni shaida ne akan haka. Don wata rana kawai da yamma lis la'asar, bayan la'asar can irin late evening irin 5 da wani abu, za ka ga mala ya ɗauki moto ya ɗibo ɗaya daga wasu daga cikin 'ya'yansa, wani lokaci ma cikin ɗalibansa ya nemi wani ya raka shi, zai ce zai tafi can Gwaram. Dan garinsa kenan Gwaram a can Alƙalerin local government. Zai ɗibi jama'a su raka shi ya je ziyarci dangin shi da suke can. Domin idan ya je ɗin kuɗi yake raba musu.
To kamar ya rayuwar malam take daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana?
Wanda ya san malam, rayuwarsa tana kai kawo akan abu guda biyu ne mafi yawa. Na farko akan abin da ya shafi yaɗa da'awa na addinin musulunci, musamman abin da ya shafi tauhidi. Duk abin da yake da alaƙa da ilimi musamman na addini da kuma ilimi ma na zamani, to yakan yi sa'ayi awoyi masu yawa ya ga cewa abubuwa sun tafi akan yadda ya dace. Sannan ɗaya ɓangaren kuma sa'ayin shi na yau da gobe shine akan yadda zai nema wa kanshi wato abin da zai rufa wa kanshi asiri, ma'ana tunda ɗan kasuwa ne yana da investment daban-daban, yau yana can gobe yana can. To yana da nan makaranta da ake karantarwa fanni daban-daban. Akwai ɓangaren nursery, akwai ɓangaren primary, akwai ɓangaren secondary, akwai ɓangaren NCE da ma ɓangaren degree program da ake so a fara. Sannan kuma akwai ɓangaren abin da ya shafi hadda da ɓangaren islamiyya da ɓangaren ma abin da ya shafi wato Islamic, duk yana kai kawo a tsakanin wannan. Sannan kuma yana da shaguna.
Menene alakarsa da malamai 'yan uwansa bisa la'akari da yadda ake samun cece-kuce tsakaninsa da su?
Dama kamar da ka sani, shi duk masu karantarwa za ka yi samun saɓanin fahimta ai. Ko a cikin magabata ma mun karanta wannan duka, za ka samu saɓani ta wajen fahimta, wannan ya fahimci kaza ga inda yake, wancan ga inda yake. To shi malam dai na farko duk inda ya ga gaskiyan abu kuma ya ga cewa abun nan a iya fahimtarsa gaskiya ne, to ba zai ɗaga ƙafa ya ce za a yi wani ɗan dodoro ko kwana-kwana ba, zai fito bayyana ta gaba ɗaya.
Injiniya Ayuba Abdullahi Muhammad kenan, ɗalibi kuma makusanci ga Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Sai mu ce Allah ya ji kansa ya kuma yafe masa. To masu saurare, da haka zan naɗe tabarmar shirin, sai kuma mako na gaba za mu sake kawo muku wani sabon shirin. A madadin abokan aiki na da suka taimaka wajen kawo wannan shiri, Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa a huta lafiya, ma'assalam.
To madalla, ni ma da haka zan ce baki ɗaya shirin kenan. A madadin Khalifa Shehu Dokaji da ya tsara shi kamar yadda kuka ji, sai Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti, na Bila Muktar Uba nake cewa mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.